Na yawo akan screen ɗin. Rejecting ta yayin da shi kuma ya ci gaba da nacin kira tana kashewa. Ƙarshe da ya hayya haƙura da kiran nata, ganin ba ta da niyan ɗagawa. Assistant ɗinta ta saka akan ta kawo mata take away na lunch, 'cause aikin gabanta ba ta tunanin zai bar ta ta je ta ci abinci a wani gurin. Tana cikin aiki ta ji an buɗe ƙofar office ɗinta. Ba tare ta ɗaga kanta ba ta ce, "Yauwa Amira, thank you." Kamar kin san bata ƙarasa ba sakamakon ƙamshin Haidar ɗinta da ya ziyarce ta, wanda yake ɗaya daga cikin abin da ke burge ta da shi, baya rabo da ƙamshi. Sannan wannan ƙamshin guda. A hankali ta ɗaga kanta don tabbatarwa da zuciyarta tunanin da ke na koshi ne. Suna haɗa ido ta sauran ɗauke nata, ta sha kunu sosai. Murmushinsa mai kyau ya faɗaɗa yana mai takowa gare ta. Hannunsa ɗauke da bunch na red roses. Zagayawa ya inda take zaune, ya ɗauke ciki ya zauna cikin sassanyen murya sai ya ce, "Haba love, kin san dai fushinki baya bari na na samu sukuni daidai da minti ɗaya. Me yasa zaki kwana 3 kina fushi da ni bayan kin san ke ce rayuwata?" Wani irin kallo ta bashi cike da haushin da take ji na abin da ya faru, ta ce, "Haidar, ka rabu da ni tun muna shaida juna. 'Cause ban ga amfanin da zai saka na ci gaba da kula ka ba bayan gidanku an maka mata. So gwanda ka tashi ka tafi gurin Taslim da zaka aura nan da wata 2, ka rabu da ni." Shafa sumar kansa da ke sheƙi ya ce, "Ya Allah, so Taslim ta faɗa miki ni da ita za mu yi aure nan da man shine ke ta wannan fushin? Za ta ci ƙaniyanta kuwa." Tashi tsaye ya ciro wayar sai danna kiran wayan Taslim ya sa a speaker, wadda a kida ɗaya ta ɗauka tana mai faɗin, "Hello favorite brother." Katse ta yi ta hanyar faɗa, "A gidan uban wani ne za mu yi aure ni da ke nan da wata 2?" She was dumbfounded for a moment kafin realization ya hitting ɗinta na haɗuwa da ta yi da Kiswa a shopping mall. Ta yi pranking ɗinta akan ita fiancé ɗin Haidar ce, sannan auren su nan da wata 2. She was only joking, tun daga bisani ta yi introducing kanta ma Kiswa a matsayin sister ɗin Haidar. Ba ta yi tunanin ta ɗauki maganar da zafi ba. Dariya ta saka tana mai faɗin, "Yaya, I was only joking fa. After all na faɗa mata kai yayana ne and nothing more. Ban san she is this possessive ba. I'm sorry." Ƙaramin tsaki ya ce, "Possessive or not, ni nata ne insha Allah har abada. Ki kiyaye ni." Yana jin dariyar ta ya kashe wayarsa, 'cause Taslim yar banzan yarinya ce, idan ya biye ta hurasa kawai za ta ci gaba da yi. Kujera ya jawo ya zauna yana facing ɗinta. Wadda borin kunya ya saka ta haɗe rai sosai kafin ya wata magana ta ce, "Okay, naji, I was only mad, which is justified. Don't say a word, I'm embarrassed right now." Dariya ya saka yana mai jin santa yana ɗibar sa. Yana matuƙar son Kiswa ba kaɗan ba, sannan shi ma ya yarda da soyayya da take masa. 'Cause ba ta iya ɓoye masa, sannan ita mace ce mai kishin sa, ya sani. Tabbas yau idan aka ce ba shi ne ya auri Kiswa ba, zai shiga mawuyacin hali. Dan tabbas ba dan shi musulmi bane ba, ya kuma san hukuncin musulunci, ya kashe kansa da kashe.